Assalamu alaikum warahmatullah. Bidiyo cikin gaugawa. Ina tashi yanzu na shiga TikTok, sai na ga wai labarin an ce wai a Libi wani ya sa an kama General Mikiya. Kuma Mikiya in ya san gaskiya yana hitawa ya tona asirin mutane. Ta ya ne muna cikin kokowa, muna cikin faman cewa a daina cin zarafin ɗan Nijar a ƙasashen waje, kawai sai mu tashi mu ga yanzu gashi nan an kama wani a Libi? To kira ga ku duka ɗan Libi, ku duka ɗan Libi, yau le 23 juillet ko ranar 23 ga wannan wata na juillet, yanzu yanzu nan duka wanda zai iya zuwa safara yanzu ta Libi, ku tashi ku tai. Duka wanda zai iya, ba bugo ba zagi, ba ku kare komi, ba ku zagin kowa. Ku je ku nemi shi Komisar Abdulaziz, ku je ku nemi shi Consul Mukhtar, su hito su yi magana a hiddo muku da Mikiya. Wanda suka sa aka kama Mikiya, sai an hiddo shi ma haƙƙin Mikiya daga gare su, kuma su ma sai an ɗauki musu mataki. Ba ruwanku da komisariyan da aka kama Mikiya. Duka kira ne yanzu yanzu nan ga duka ɗan Libi wanda zai iya, ku tashi ku tahi safara. To yanzu ku tashi dubunnan ku, ɗaruruwan ku, ku je a tsare safara, kar ku bar safara nan sai Mikiya ya hito daga inda yake, sai safara sun hito daga biran su masu climatiseur kenan, sun tahi sun hito da Mikiya, sannan kuma a yi shari'a tsakanin shi da wanda ya sa ya kama shi. Wannan matsala ce da muke fama da ita na cewa ban mu da responsible daga ma minister kina na affaires étrangères, sannan kuma kowace safara, kowane mutum ma da yake ƙasashen waje yana iya cin zarafin ɗan Nijar. Abu ne ya kamata ya tsaya. Yanzu yanzu 'yan Libi, duk inda kuke, ku tashi ku tayi safara, ku tsaya a wurin sai an hido da Mikiya, insha Allah. Allah ya ba ku sa'a.
شنو هلا؟ لاباس عليك؟ وينك انت؟ لاباس؟ وينك؟ صناعة واحد ما تكلم هذا، والله هذا مش كويس. انت ليبيا، انت بنزاجي، انت طرابلس، انت ميكيا واحد الاسماء، انت على هيا زكمت يا برانيك على هيا، الله هيا. وينك انت يا بوليس ليبيا؟ انت ميكيا gidan kaso ubanka ya kurmusa mu wake. وينك انت؟ لبيس تعالك انت اسم ليبيا، انت نيجر واحد ليبي واحد. وينك انت على هيا؟ وينك يا برانيك على هيا؟ يا زكمت على هيا، هذا مش كويس. على هيا جهنم قال لينا والله ka mutu uwarka zaka ci. Kakka yarda ka mutu cikin wannan halin. Yoma yoma me yake duniya, yau ga lokacin duniya da muke ciki, Alhaji Hayya, in ka yarda ka mutu cikin wannan halin kana cin uwarka da kai da kannanka. Kamfanin Alhaji Hayya, Allah ya ɗebe mai albarka. Duk mai sallah biyar ya je kamfanin Alhaji Hayya, Allah sa uwarshi ta mutu da ciwon hauka. Société Alhaji Hayya wahid Libya, anta safara jirgi wu anta jirgi cu cu cu, Allah ya ɗebe musu albarka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Al'umma, kamar yadda kuka sani, yau mun tashi da sahe ko tun jiya da dare na cewa an kama ɗaya daga cikin yara ƙannenmu Mikiya. Na farko muna kira da waɗanda sun kasa an kai wannan kamun na su tsoron Allah. Libya sun sani ƙasa ce wadda ba ma kasa an ka kama ɗan uwanka ba ma, yana cikin tashin hankali, yana cikin fargaba da sauransu. To su sani duk abin da ya samu wannan yaron, duk abin da ya same shi, mu fa in su waɗanda suke Libya ɗin kun fi ƙarfin su, wala ba ku fi ƙarfin Allah ba, kuma ba ku fi ƙarfin mu ba mu. Duk abin da kuke takama da shi iya cikin jaziratul Libya ne, cikin gari ne na ƙasar Libya. Nijar ƙasar mu akwai doka, za mu ɗauka ƙara duk abin da kun kasan kun mishi, wallahi kuma za a muku. Na biyu kuma, kirana na biyu shine ita safara ta Libya, ambassade na Libya na suma sai très bien, ba za mu ce ba su yin abin da ya dace ba, amma wagga matsala ɗin in ba su ɗauki mataki a kanta ba, 'yan Nijar suka fara ɗaukan mataki na karan kansu a Libya na su sa a kama ɗan uwansu, to wallahi sun buɗe wata ƙofa ne babba wadda za ta sawa a cutar da mutane. Kenan yana nufin cewa gobe in wani ɗan Nijar ne ya mini laifi, ina da 'yan kuɗi na, sai in kira Libya ko in kira waɗansu takara ko wani abu a ta ɗauke shi a ta yi mishi wulaƙancin da aka ga dama. Wannan ƙofa ce wadda in aka buɗa ta, ƙannanmu da 'yan uwanmu da suke a Libya, ba ma a Libya ba ma, abus de pouvoir kowace ƙasa ce, in ba irin ƙasashen gaba na Turai waɗanda an ka ci gaba babu abun da ka iya ma mutum, dole ka kai doka a kan shi a ɗauki doka. To irin ƙasashe waɗanda babu doka kamar irin su Libya, su Algeria da sauransu, waɗanda mutum yana da ɗan mawakin shi ko yana da connaissance kin shi, il va l'utiliser dan saboda ya ga ya cimma ma burin shi akan ɗan uwan shi, wanda kuma ba daidai ba ne ba, fi sabilillah ba daidai ba ne ba. Donc muna kira da gaggawa, free Mikiya, a saki Mikiya, a saki Mikiya. Kuma wannan yaron ku sani, kuma muna ƙara jaddadawa, duk abin da ya same shi Wallahi ku sani idanunmu na bisa kai gare ku, kuma wallahi mu ma za mu ɗauki ƙwaƙwaran mataki akan duk wanda ya sa hannu na wajen kama wannan yaron. Allah ya samu dace. Salamu alaikum. Assalamu alaikum. Ni wallahi jama'a, duniya ga ta bani tsoro. Wallahi ana wa tunani Buhari, shugaban ƙasa bariga General Muhammad Buhari, Allah ya gafarta mishi. Wallahi ko ba musulmi ne ba, ni a tawa fa fahimta na ɗan adam kuma musulmi, wallahi bai cancanci wanga ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da Allah, abun tambaya anan na shine, waɗannan yaran da mai waƙan nan musulmi ne? Musulmi ne kuwa? Musulmi ne? Aina al-muslim ahuwa al-muslim? Aina at-taqwa wal mu'minuna wal mu'minat ba'duhum awliya'u ba'd? Ina shiki? Subhanallahi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah kai mana kyakkyawan ƙarshe. Allah kai mana kyakkyawan ƙarshe. Allah ya samu dace.
Partagez la famille. An kama fitaccen ɗan TikTok nan mai sunan Mekiya. Wasu wanda ake kiransu ‘'yan gwagwarmaya sun sa an kama shi, ko a kira su da ‘yan durin uwa, ban sani ba. An ce an kama Mekiya, amma kafin a kama shi sun ɗana wa Mekiya tarko na yadda za su kama shi. Allah kuma bai yi a lokacin nan ba, amma kuma yanzu ga bidiyon Mekiya inda ya wallafa na ƙarshen bidiyon inda aka yi masa tarko.
La famille, ku yi partager kin wannan bidiyon in ba ku labarin tarkon da aka ɗana mun, irin kaɗan daga cikin tarkukan da ake mun. Shekaran jiya da safe na je wajen aiki, Balarabe ya kire ni. Da ya kire ni na ce mashi wane ne, ya ce mini shi iko ne daga Suku Juma. Na ce mashi lafiya dai, ya ce mini wai an yi ƙarata ne wurin su in zo ko kuma su neme ni. Shikenan sai na ce mashi yanzu ina wajen aiki, na ce mashi ban iya ce maka zan zo, amma wane ne ya ƙarata? Sai ya ce mini Yahaya Muhammad da Abdul wani na gudan ga wallahi su ne shashayyin su suka yi ƙarata. Na ce mashi dalili, ya ce sun ce kana zagin su cikin TikTok. Na ce mashi
Kamar yadda kuka ji ya kama sunan wa'innan 'yan gwagwarmaya, Alhaji Mutari Muhammad da waye da waye. Wai an ce ya ce a lokacin da aka sa suka ɗana masa tarko su kama shi, sun ba wani Balarabe ne kuɗi ƙila su ya je ya kama Mekiya ko ya kashe shi ko ya abin da ya da shi. Saboda a lokacin Mekiya ya ɗauki nimeron ya tafi safara. Ya je safara ya ce an yi ƙaransa a ofishin 'yan sandan da yake Suk Juma'a. A lokacin nan take safara suka kira wannan nimeron da take kiran Mekiya, wannan nimeron a rufe. Nan take suka kira ofishin ɗan sandan da suke Suku Juma'a don su tabbatar da an kai Habibu Yusuf ƙara a Suku Juma'a. Da suka tambaya suka ce an kawo ƙara wani mai suna Habibu Yusuf, 'yan sandan suka ce a san ba a kawo ba. Suka ce a ƙara bincike, aka je aka binciki ofis ɗin da wanda ranar da aka wuni, aka ce babu sunansa a ciki. Kenan wa'annan wanda ya ambata Habibu, Alhaji Mutari da shi da Muhammad da waye sun sa tarko ne don su hallaka da bawan Allah nan. Akwai wani bidiyo da wallafa ko nan baya inda yake kiran sunan wa'insu mutane sun ci kuɗin talakawa, wanda irin waɗannan kuɗaɗen da ake haɗawa na a gina borehole borehole. Na san har da wannan bidiyo ya tayar masa da fitina a nan Tripoli. To miye riban ka kai Nigerian dan kana da ƙarfi ko kana da passport, kana da iƙama, ka saba da wasu gungan ɓarayin Larabu, ka haɗa su su hallaka maka Mekiya, ka su kashe maka ɗan uwanka, miye riban ka? Za ku zauna nan Libya kuna ta live, kuna ta kiran mutane a Niger 'yan ta'adda ne, mutanen banza ne, amma kuma mutanen banza ne. Yau idan mutanen da ya ambata, in dai har ya tabbata har da Muhammad a cikin wannan lamarin, shi Muhammad da kanshi kullum buɗe live yake akan 'yan ta'adda, ai a can Tilaberi kaza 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 kaza. Sau nawa mu Fulani yana muna kasafi, ya taɓa kai ma ƙaran Fulani 'yan uwana su Isa a nan Tripoli, wanda ya je bai samu gaskiya a wajen ba. Amma yanzu shine zai fito, in dai ya tabbata shi ne, in an zage shi zai sa ya ɗauki hukunci a kanka. Ashe ƙarya bata da daɗi. Mutanen da ake hawa live ɗinsu ake wa ƙarya, shi bai ga wannan ƙaryan da yake wa mutane a live ba. A'a, sai yanzu Mekiya sawa Mekiya ido cewa an kama Mekiya. Shi yasa na ce muku majoratin 'yan gwagwarmaya mu na Nijar, na rantse da Allah da ya halice ni, ba 'yan gwagwarmaya bane, 'yan durin uwa ne. Babu wani ɗan gwagwarmaya wanda shi zai sa a hallaka ka. Babu wani ɗan gwagwarmaya wanda zai raɓi wani Balarabe don yana da Daman da zai bada kuɗi a hallaka wannan mutumin. Ba ɗan gwagwarmaya ba ne wannan, munan munafiki ne. In dai ya tabbata za su bai wani Balarabe wai kuɗi don ya kama ka ko ya hallaka kai, wannan shi ma ɗan ta'adda ne. Ɗan ta'adda ne. Ba ma tsoron kowa, kuma ba wanda ya isa ya hallaka mutane sai Allah ya yi, ba wanda ya isa ya kashe ka sai Allah ya yi. Ni san ban ji daɗi, ka gani ba na zuwa live in Mekiya ko live in su Muhammad, amma so wai a sa wani baki ya sa a kama ka, wannan shine babu adalci ciki. Ya kamata duk 'yan matasan Nijar su fito su nuna damuwansu akan bayin Allah nan da Mekiya ya ambata, in ma su fito su wanke kansu su ce ba su bane, in ma kuma in su ne kuma su sa a sako Mekiya. Shine kawai magana. A koma a zauna, tunda kowa shafin TikTok ɗin nan ba gidan uban kowa bane, kowa hawa yake ya faɗi abin da yake so, ya faɗi ra'ayinsa. Ba wanda ya isa ya hana ka, saboda ɗaki ne kake shiga ka faɗi abin da kake so, ka faɗi ra'ayoyinka. Wallahi tallahi mutane ba, wallahi mutane da kuke gani a yanzu fa, zamanin da ake zuwa Afirka fa, wallahi wanda ba sa tsoron Allah su suke su ne kaɗan. Duka majority munafukai ne. Majority babu shegin da yake son gaskiya ka faɗa masa gaskiya. A yanzu halin da ake ciki majority mutane munafukai sun yawa. Saboda wani in ya buɗe baki ya buɗe layi, ai akwai ƴan ta'adda, ya kamata a yi magani, shi ma ɗan iska ne. Shi ma tantirin ɗan iska ne, sai dai in bai samu dama ba. Tantirin ɗan iska ne, sai dai in hanyar samunsa ne bai gani ba. Amma duk wani ɗan iska ya gani zaka toshe masa hanyarsa na samu, to na rintsi da Allah sai ya yi ƙoƙarin hallaka ka. Saboda wannan samun nasa in ka tona masa asiri ka hana shi ya samu, yana gani wadda ma ya mutu. Shi ne sanadiyar da kuke gani in dai mutum ya shiga harkan wani babi ko wani siyasa ko wani abu dai wanda na ƙungiya ne wanda zai samu wani abu, a'a, ka fito ka ce zaka nuna gaskiya, wallahi zai hallaka ka. Allah sa mu dace, Allah sa mu dace.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani abone, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.